Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 57. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex. Wata baiwar Allah daga Ghana ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. ‘Yan uwa bai idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Daga can ɓangaren Suwan kuma, duk da Suwan ta motsa sai abin nan ya buƙaci kuɗi mai tarin yawa a wajen Zara. Kan aje ko ina ta kwashe miliyoyin kuɗi daga akawun ɗinta har wajen guda uku duk sun koma empty. Gefen Majid kuwa an da shi gida, yanzu addu'a sosai ake yi mai masallatai da ko'ina. Yau Suwan ɗinsa wata ɗaya kenan rabon da ya ganta, sai ya dawo shiru-shiru da kyar ya sa nutsuwa makansa. Mom da Anti Jamila na nan ba su gaji ba, kullum cikin bincike da neman taimako ana musu istihara. Kaf ɗinsu sun ƙi gaya Majid sakamakon istihara. Tuntuni dama ɓatar Suhan ba na alheri ba ne, sihiri ne mai ƙarfi, su kansu malamai ba su samu faɗin cikakken bayanan ba. Amma sun tabbas sun gaya wa Mom Suhan na cikin mummunan halin wahala da neman taimako. Mom gaba ɗaya sam ta ƙi zuciya ta sa wa yarda, tana kan lazimi da ikon Ubangiji. Amma da shike kowa abin da ke gani kenan, sai da abin ya taɓa zuciyarta sosai. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Shi kansa Majid bai san Mom yanzu jinyarta ake a gida ba, amma take daurewa take zuwa ta rarrashe shi kowace rana. A can wajen Suwan kuwa, baƙin ciki da ƙuncin rayuwa ya sa ta saki jikinta, sai yadda aka juya ta kowa na aikenta kamar ƙaramar yarinya. Sai dai sosai ta shiga ran wani tsohon mutum, tsohon soja ne, wanda rayuwar tantiranci ya yi masa tatil ya kuma waina shi da ƙasa ya dawo ya saduda. Haka kawai yake tausaya ma Suwan sosai, daga bisani ya sa kansa yana kyautata mata. Wani irin yanayi yake bata wanda take sa take sake da shi, har in ta gan shi sai ta yi murmushi. Sunansa Oga Rabi'u Maji, kowa da haka ya san shi har firzin yaji. Amma shi kan jin Suhan yake kamar ‘yarsa, ko kayan ya ga tana yi, sai ya bi mata kadinta ko wani ne ya zalunce ta. Ranar ma tafiyar da take nan yana kan binta da kallon tausayi, wani keke napep ya yi fakin a gaban gidan shi. Leke yake yana miƙa wuya, can ya hango wani mutum jikinsa har yana rawa. Ya saki ƙara ya ɗaura hannu a kayan kan shi. Rigar prison ne a jikin mutumin, so yana juyawa suka runguma juna da Oga Rabi'u suka fashe da kuka irin na jaruman maza. Mai ji kaɗan ya san akwai tashin hankali a cikinta da nadama. Ɗan Fulani ya dinga ambata, Allahu Akbar, ɗan Fulani, har za mu ga juna ashe har zanganka a raye. Wanda aka kira da ɗan Fulani kuka kawai yake, duk saje ya rufe mai gefe da gefen fuskar shi, bai iya cewa komai ba. Yanayin jikinsa da hawayensa ya nuna tsananin nadamar rayuwa ɓaro-ɓaro, har karkarwa yake. Oga Rabi'u ya jawo shi suka shige cikin gida, da ƙyar suka daina wannan kukan nasu. Ya ce, Maji, duniya labari, in baka zo ta ba tukun kai canka, in ka zo kuma halinka ta fushi ka. Na ga rayuwa Rabi'u, Rabi'u, na ga jarabawa na ƙarshe na. Ya daɗa fashewa da kuka. Ka yi haƙuri Ibrahim, ka daina ɗaga min hankali, zuwanka nan ba ƙaramin babban abu ba ne.
Yanzu dai ka samu ka sauya, ka yi wanka, ka ci abinci, ka huta. In ka ji kamar kana gida ne yanzu wani takaicin ma zai ragu. Ya gyaɗa kai kamar ƙaramin yaro ya tashi ya aikata duk waɗannan abubuwa. Oga Rabi'u bai bar sa ya huta ba sai da ya ɗan zaga da shi. Ya fes ya aski ya rage gemunsa da ya kawo daidai. Da ya dawo daidai ne suka zaga suka sha iska. Bayan sun yi sallah kafin nan suka samu waje a nan cikin gidan oga suka soma hirar duniya. Oga Rabi'u ya ce har yau hankalina bai kwanta ba Ibrahim. Tunda ka samu Zuwaira kuka mai da aure ban tashi ganin ka ba sai ranar da aka kai ka kotu akan maganan nan da ya kai ka prison. Me ya faru ne wai kam? Dan Allah ka faɗa min, na daɗe ina zaune da ciwon nan a raina. Cikin jimami ya ce abin ba a magana maji, amma bari na baka labarin abin talin daga tushe tukunna. Kana sane dai na bar Maryamu da ‘yata Suwan a can Kaduna. Na zo nan Legas da dukiya mai tarin yawa da na karɓe hannun surukaina. Ya ce tabbas. Yauwa ai bayan nan na zo na samu Zuwaira da ‘ya'ya guda biyu na sha mamaki. Ni da na barta da ɗa ɗaya ne wato Garba, amma sai ga wani wai shi Mati ta ce min ai da na tafi da cikinsa na barta, ni dai ban ce komai ba. Dama ni na ce zan nemo mana kuɗi na bata irin rayuwar da take so ta je ta yi. Ka san ta fa ita ta riƙa azalzala min azaba da fitina akan nemo kuɗin nan kamin ta zauna da ni. Kuma a lokacin gaskiya ina son Zuwaira. Yana maganan ne idonsa sun gama cikewa da ruwa ya ɗan yi shiru ya jinjina sannan ya ce, Tab Allah sarki Maryam, yanzu hala da ƙyar ta yafe min na cutar da ita na cuci kaina. Oga Rabi'u ba abin da yake sai girgiza kai cikin jimami ya ci gaba. Ya ce to na zo na sai da mutuncin ‘yata arha na ƙuntata ma matata mai na tafi na mance da su don na faranta ma Zuwaira. Da farko dai da ta ga uban kuɗin da na zo da shi rimi-rimi take bi tana min irin biyayya da kuma abubuwa kala-kala. Na sake na riƙa zuba mata suna ci da ‘ya'yanta. Abin da wani namiji ta kawo daga baya ya zo yana zama da mu shine wannan Joseph da aka yi kes ɗina da shi, wai aka ce na kashe shi. Oga Rabi'u ya ce ta yaya, me ya faru, me ya maka ka kashe shi? Baba Ibrahim ya mai da murmushin takaici. Su dai suka kashe shi, ni kaf suka mai da ni akuya wawa jaki. Sai da kuɗin na ya ƙare kaf na dawo ban da ko abinci da sutura ko na sawa. Wallahi a miliyan ɗin nan ban more, miliyan 10 nan ban more ta wani hanya ba. Ya ja ajiyar zuciya saboda da ƙyar yake fidda maganar suna masa ɗaci a baki. Ya ce amma da kuɗin ya ƙare me Zuwaira ba ta san na yi ba. Ba ta sa ni na yi ba wanki shara markaɗe tallan doya da ƙwai ma sai da na yi ga masifa da cin mutunci. Wallahi Rabi'u wata rana da tsintsiya take zama tana duka na tana zagi na a tsakar gida ta uwa ta uba. Ban isa kuma na tanka ba. Kuka ya fashe da shi a nan gaba ya ce, Ohoho sakamakon abin da na aikata na Maryam ke bi na. Wallahi a lokacin nadama ke ɗawainiya da ni ga tunanin ‘yata Swan yadda na cusa mata baƙin ciki na rabu da ita ban taɓa zaman mata uba ba. Sai na dawo shashasha bana ko iya na Zuwaira cin mutuncin wani irin baƙin izaya ne ban gani ba. Matar nan ta gayyara mutunci na ta tona min asiri har aron sutura na na yi har sata abinci ma sai da ne aka shafa min toka aka ci min mutunci kwararo-kwararo a layin kasuwa. Daga ƙarshe shi ne na kama ta turmi da taɓarya da ɗan iskan da ta jawo min gida wai ɗan uwanta. Shi wannan Joseph ɗin ashe shi ne ma baban 'ya'yan nawa da nake buga ƙirji a kansu.
Wallahi duk ba cikina ba ne, shi ne. Ranar na kasa daurewa, raina ya ɓaci matuƙa, zuciya ta ɗibe ni, na yi masa kaca-kaca jina-jina. Daga ranar na soma tunanin komawa Kaduna ko da ƙafata ne na tuba na nemo gafarar iyalina, amma na yi latti. Ni dai na san ban kashe kowa ba, suka haɗe min baki. Kawai sai na ga an zo an kame ni aka laƙa min laifin kisa, wai na kashe Joseph. Na rasa yadda zan yi, gashi na shaida da bakina na buge su. Ka ji dalilin da ya sa na nemo ka ranar kenan ko? Oga Rabi'u ya kasa tsaye da hawayen da ke bisa kuncinsa yana kuka mai ɗauke da tausayi da kuma jimamin rayuwa. Ya ce abokina, tabbas wannan shine sakamakonmu, mun ɗau rayuwa mun ɗaura baƙar kanya a kanmu, amma na gode ma Allah da ya sake ba mu damar da za mu sake yayi wani shafin mu ɗaura wani kafin ya amshi ranmu. Me ya faru aka fito da kai? Baka gaya min ba, kuma me kake tunani yanzu za mu sa a gaba a naka ra'ayin? Ya jinjina ya ce ikon Allah kawai na gani Rabi'u. Wato na je prison ɗin nan ina nadama Allah, amma Allah bai bar ni haka ba. Ya haɗa ni da wasu waɗanda suka san addini sun koya min abubuwa da na watsar. Hankali na ya tashi sosai ga mafarke-mafarken Maryamu da nake yi. A haka na shiga tsundum ina neman yafiya da addu'a samun sauƙi da sauyin al'amurana. Ai gawan Zuwaira aka tsinta, shi da Joseph ɗin da aka ce na kashe, shi ya kashe ta. Wai ya ce ta kwana da ubansa akan gidan gado da yake so ya karɓe ya hana ‘yan uwansa, sai ta ƙi, shi ne ya mata dukan mutuwa. Bayan nan ai bai samu ya tsere ba aka kama shi, ni kuma aka ba da izinin a sake ni. Ya sa hannu ya ɗauko wani ledar poly bag guda ɗaya ya zo da ita a dukunkune ya ce, ka ga wai abin da aka biya ni kenan. Diya na 200,000 an bani daga kotun bayan gari. Na ji kana tunanin me za mu yi nan gaba, kaga sai mu nemi na kanmu mu yi sana'a mu ci gaba da roƙon Allah ya yafe mana. Sai dai kafin nan zan je Kaduna na dubo wasu Maryam, ko ma yaya ne na nemi gafararsu kafin na san matsayin rayuwata. Oga Rabi'u ya ce wannan duk ya yi, Allah ya shige mana gaba. A nan suka zauna hirar sosai suka yi, daga bisani yana ɗan ƙarfafa masa gwiwa har suka kwanta bacci. Duk kwanakin nan suna gida suna shan labaran duniya da suka fuskanta da nadamarsu, suna kuma daɗa kawo shawara ma juna yadda za su kai kansu mataki na gaba. Bayan kamar kwana 3 Suhan bata fito ba, Baba Rabi'u shi ma bai ganta ba. Sai ranar bayan ya raka abokinsa Ibrahim ɗan Fulani tasha zai je Kaduna, kafin ya hango ta riki-riki da aikan niƙa za ta kai injin surfe. Sai ja take yi ta ciki gwanin ban tausayi. Ya zo ya karɓe daga hannunta yana mayar mata irin murmushin da ta saba sakar mishi mai alamar gaisuwa. Yana mugun ganin kamar matan nan da abokinsa. Da matar abokinsa Maryam, amma ba zai iya faɗi ba. Shi ya taimaka mata kamar yadda ya saba ta kammala komai sannan ta shige gida. Tun daga nan sai shiru-shiru, bai ji labarin Suhan ba bare mahaifinta da ya je Kaduna nemo su da Umma. Baba Ibrahim ya sha wahala sosai cikin kwana 3 don babu su babu labarinsu. Gashi mutanen da ya sani kowa na jan jiki da shi suna wulaƙanta shi. Da kyar aka yi masa kwatancen Shamud Resident, ya je nan ya ga a garkama sai uban security. Suna kula da komai da komai, musamman ma da Kaftin Majid ke wani halin tashin hankali yanzu. Iya bayani ya yi a kan ‘yarsa ce Suhan kuma ya zo nema, amma sam suka ƙi ma ɗaukar maganarsa serious. Bari su gaya mai har a je a da Majid. Da sun ɗauka irin mutanen banzan nan ne da ke zuwa da ƙarairayi, don sun ga kullum Majid yana ba da kuɗi da yawa akan wanda ya samo masa matarsa a midiya.
Da baban Suwan ya matsa, sojoji suka kama shi, suka zane shi tsaf da dorina, suka ba shi punishment. Da ƙyar wani ya tausaya masa ya fitar da shi daga wajen ya kai shi har tasha. Ya ce masa, "Wallahi ba zan maka ƙarya ba, ‘yata na aura mai gidan, ina so ne na ganta don Allah." Sikiritin ya ce, "Baba, babu wanda zai yarda da kai saboda akwai matsala yanzu da aka fuskanta. Ita wadda kake nema ta ɓace yau wata guda kenan, kuma an sa kuɗi mai tsoka ma duk wanda ya kawo ta da rai. Mutane da yawa sun zo nan da ƙarya kala-kala, wasu ma nan aka kulle su. A karfa ma kanka asiri ka tafi kawai, Allah ya baka sa'ar abin da kake nema. Wani irin ɗaurewa kai Baba Ibrahim ya shiga, Swan ta ɓace, ya ɗaura hannu a kai yana salati, hawaye ne na ban mamaki ke masa zuriya a kan fuskarsa. Ya ce, "Shi kenan, ni na salwantar da ‘yata, gashi an ce Maryama ma ta rasu, ban san inda makwancinta yake ba." Ya fashe da kuka a ruɗe yana nadama abubuwan da ke dawo mashi a ransa. Babu yadda ya iya, a daddafe ya samu ya koma Lagos. Kwana 3 Swan ita ma ta kwanta, kamar naƙudan kwana 3 ta yi a jere haɗe da wahalhalun ayyukan da take yi. Sai abin na neman mata illa sosai, ko motsi ba ta yi, tana kwance tana wash-wash, ba mai zuwa kanta bare ya taimaka mata. Daga can kuwa gun boka ya sa Zara a gaba da bani-bani, ko da yaushe kuɗin ta ƙarewa yake. Har ta soma ganin wanda ya rage ba zai isa ta bashi ba, gashi ko da wasa ba ta so ta tambayi Majid kuɗi, saboda suna ɗan faɗa da shi akan watsar da ita da ya salwantar da lokacinsa da dukiyarsa a tunaninsa akan ɓacewar Swan, wacce ta tafi tuntuni. Sai ta yi sanin wani deal a wajen aiki akan za ta ɗauko kuɗinsu duka ta biya ma kanta buƙata, ta ajiye gidajenta da duk wani kadarorinta. Saboda in ta kasa biya shi kenan. A ranta tana so in aka gama wannan watan za ta sake kai ma boka buƙatar ta ta shafe Suhan da ƙwaƙwalwar Majid gaba ɗaya, don abin nasu ba sauƙi. Daga nan sai ta fuske duka kuɗinta da ta salwantar wa boka daga wajensa su koma daidai. Zazzaɓi ya rufe Baba Ibrahim, tun daga mota yake jimamin wani irin rayuwa ya sa Suhan, ko dai an ƙuntata mata ne ta gudu kamar yadda ya ƙuntata mahaifiyarta. Ya san ‘yarsa ta shiga ƙuncin rayuwa tun da har an ce Maryamu ta rasu ta barta. Abin nan ya yi mugun ɗaga mishi hankali. Ko da ya dawo Lagos sai da ya ɗau kwana 2 kan ya samu kansa a sarari. Har aka ci sati ɗaya, ranar suna zaune gindin bishiya, Oga Rabi'u ya ga wulgawar wata da ‘ya'yan Kande Ice. Ya mata hannu ta zo, ya ce mata, "Don Allah ina tambaya ne." Ta ce, "Allah ya sa na sani." Sai ya kwatancen Swan ya ce, "Kin gane ta?" Ta ce, "Tana da ciki sannan ba ta magana, na ga kwana 2 ba na ganin ta, shin ko ba ta nan ne?" Ta ce, "Ayyo, ‘yar Fulani mai ciki, ai tana nan, ciki take mata ciwo shi yasa ba ta ma fitowa, ta dai tana kwance a gida." Ya ce, "Allah sarki, to na gode." Ta juya ta tafi. Baba Ibrahim ya ce, "Wace kuma wannan?" Oga Rabi'u ya ce, "Ai wata yarinya ce wallahi abin tausayi aka kawo ta nan. Ina ga daga Nijar ne, kar ka ganta. Kamar ya ɓaci da matarka. Maryam gata da tsohon ciki amma kurma ce ba ta magana. Ga ta ko sunanta ma ba mu sani ba. Su ma 'yan gidan Kande Ais 'yar Fulani mai ciki suke ce mata." Ya shiru yana jinsa, saboda haka kawai ya ji ƙirjinsa ya buga, amma sai dai ba shi da wani kwakwaran abin da zai ce, sai kawai ya ce Allah ya bata lafiya. Daga lokacin Oga Maji ke neman hanyar da zai je ya duba Swan. Ya san a nan babu da zai taimaka mata. Gashi yarinyar ta shiga ransa sosai. Baba Ibrahim na lura da shi wani abin har ya tambaye shi me yasa ya damu da ita haka.
Shi da yakan ba shi labarin mawuyacin halin da yara da mata 'yan mata ke shiga ne a wannan ƙazamar harka na gidan Hajiya Kande Ice. Duba da Suwan na da ciki ya sa shi yake mugun jinjinawa al'amuranta. A tunaninsa ma a ce tana magana da da sauƙi, yana tausaya mata. Wasa-wasa abin ya soma shigar ma Baba Ibrahim ƙwaƙwalwa, shi ma sai ya ce to mai zai hana mu je mu duba ta. Kuma hakan ne fa oga ya ce bai sani ba amma su je ɗin dai. Da yamma wajen ƙarfe 5 saura suka kama hanyar gidan Kande Ice. Ko rabin da ƙofar gidan ba su yi ba sai ga Suwan ta fito riƙi-riƙi a wahala ta zube a ƙasa tana kuza amai. Ta yi ta sake yi tana riƙe ciki da hannu sai karkarwa yake. Gaba ɗaya tana wani irin ciwo sosai, ba sai an gaya ma ba za ka gani a fuskarta. Oga Rabi'u ya yi saurin zuwa gabanta lokacin kanta na ƙasa yana jera mata sannu-sannu gwanin tausayi. Take kukan raɗaɗi ga azabar lebo. Babu kowa a nan gidan sai daidai ɗaiɗaikun matan da ba su ko nuna alamar kulawarsu ga ita ba. Baba Ibrahim ya ɗobo ruwa a kwaf ya zo da shi zai bata ta wanke baki ta ɗan sha. Sai ya kalle ta lokacin ba ta ɗago ba tana faman amai, a ran shi ya ce lallai abin tausayi ne, ga ta ƙaramar yarinya ga tsohon ciki. Cikin tausayi ya ce sannu ko gashi wanke bakinki. Wani irin abu ta ji a kunnenta, ta ɗago a firgice da wani irin ido mai razanarwa. Jin muryarsa ya ɗan girgiza tasirin asirin. Bushewa ya yi a tsaye, kwaf ɗin ruwan ya faɗi daga hannunsa ƙasa, ruwan ya fancama. Kallonsa take tana neman tuno wani abu amma ina ba za ta taɓa warkewa ba sai Majid ya kira ta ta amsa. A hankali take mai da numfashi, Oga Rabi'u ya wage baki yana kallon su suna mai da ma juna kallon kallo. Irin kowa kansa ya ɗaure. An daɗe ba a haɗu ba. Hannu na rawa, baki na ɓari, jiki na karkarwa Baba Ibrahim ya ce Suwan, ‘yata Suwan, ya kamo ta ya soma girgiza ta. Bata gane shi ba a gani amma kuma ta san tabbas shi ɗin wani abinta ne, kuka ta fashe mai. Shi ma mai rauni ya faɗa jikinta ya rungume ta. Kowa sai da ya taro hankalinsa wajen guda yana kallon su suna kuka tare. Babu wanda ya iya tare hawayensa musamman lokacin da yake neman ta gafara, kamar zautacce ita kan bata san ma me yake yi ba. Amma shi dai yana jin wani iri kuma ba ta magana. Ya ce Rabi'u ‘yata ce Suwan. Ita ce fa wannan. Oga Rabi'u kam tuni ya shiga godiya ma Ubangiji. Abin gwanin tausayi yana kan shafa ‘yarsa cikin kula yana ba ta haƙuri. Yana neman kamo ta su tafi yana cewa na dawo gare ki ‘yata, ba zan sake tafiya na bar ki ba, ki zo mu tafi. Ya fi kwananta suna ficewa daga bakin ƙofar gidan aka taro su. Kande Ais ne da yaranta ta ce, dakata malam, ina za ka min da kayana? Ya ce kayanki? To ‘yata ce kuma tafiya zan yi da ita. Ta ce wallahi baka isa ba, kai waye? Babu wanda ya isa ya zo nan ya ɗau kayan da na siya da kuɗina ya ce zai tafi da ita. Yaran ta yi wa tsawa, a nan kake ganin adduna da wuƙaƙe har ma da bindiga na fita daga jikinsu. Abu kaɗan ke tsorata Suwan sai ta koma baya bayan su Oga Maji da babanta. Haka firkan da ta turji gashi nan sun san tana da kyakkyawar alaƙa da hukumar gari, ba halin su kai ƙara police station don dole aka buga yarjejeniya. Kwana 5 ana kai kawo akan yi masu sauƙi, ƙarshe kenan za su ba da 350,000. Haka ya fasa tsaba kuɗin da ya samo sun ci wani abu daga ciki. Suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka sake haɗa wasu kuɗin 100,000 da ƙyar da cin bashi suka sayi Suwan a hannun Kande Ice.
Tsabar son su nisantar da ita daga wannan waje ya sa suka siyar da gidansu suka koma can cikin wani ƙauye. Wajen boda state ɗin Lagos suka samu simple flat two bedroom da bayi ɗaya da kicin suka zauna. Suna yin maneji. A nan ya soma tunanin yadda Suwan ta dawo haka. Ya kula da ita yana ga kamar bata gane shi sosai ba, shi dai kullum sai ya yi kuka yana neman gafararta. Oga Rabi'u da ƙyar yake ƙarfafa masa gwiwa. Suka yanke hukunci za su kai ta wajen neman lafiya ta dawo daidai, su ji kan labarin kafin ya yi sana'ar da ya ce ya tsince ta. Don sosai suke jin labarin a bakin wasu mutane in sun je gari, sai dai ban san asalin gaskiyar lamarin ba. Wani bin sai ya ji kamar ya mayar da ita Abuja gidan mijinta, wani kuma sai ya ji kar ya yi garaje ya sake tafka kuskure. Tsoronsa har yanzu kar da yi musguna mata ake a gidan da ya aurar da ita ta samu ta kubuce, don ya ga alamar ‘yarsa ta wahala sosai. Sannan kuma baya fatan wani abu ya sake taɓa mishi ‘yarsa, saboda kyakkyawan niyyar ajiye ta ya mata jinya kawai su ji da gaskiyar lamari daga bakinta kafin su yanke hukunci nan gaba. A haka suka miƙe abujajen da sauran ƙarfinsu suka bata komai kamun su fice, neman aikin da zai ba su kuɗin da za su yi jinyarta. Al'amarin Zara kuwa ta shiga aiki gadan-gadan daga kuɗin kamfani, abu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Sai dai ci gaba ɗaya shine yanzu Majid baya koke-koke ko ciwo. Idan haukan ciwon Swan ɗin ya taso masa sai dai ya yi shiru kamar wanda ke cikin ƙuncin rayuwa. Amma baya kula uban kowa, ko da yaushe shi kaɗai yake zama. Mom ta yi masa faɗan har ta gaji ta ƙyale shi domin ko mitin ɗinsu ma baya zuwa. Iyakaci idan zuciyarsa ta yi masa nauyi ya ɗauro alwala ko ya karanta Alƙur'ani ko ya yi ta salloli yana neman sauƙi daga Allah. Zagi ya sha sosai wajen Zara musamman yanzu da bai amsa mata. Ko da yaushe ita tana tuna ranar da ta ga murmushi, bare kuma har su haɗa gado. Gashi gaba ɗaya ita ma tana cikin ƙunci, kuɗi fa na mugun tafiya. Suhan dai ta bar rayuwarta amma kuma har yau ba ta cikin farin ciki. Daga wajen Majid babu daɗi, Mom ko da yaushe tana mata alkawarin za ta masa faɗa, yana baki ta haƙƙinta tunda Suhan yanzu ba ta nan. Momi haka ta yi ta haƙura tana zuga ta ta biya ma boka da abinsa. Bukatunsu don kar wani abu ya same su, don suna jin labarin Suhan wani lokaci daga bakin aljanu. Daga business ɗinsa kowa ya sa mata ido yana jira ya ga wannan motsin da take na kuɗaɗe da take yi a ina take zubawa. Gashi yanzu da haɗin bakin bestinta Ahmad aka kafa wani ƙarfaffen kwamiti na bincike a kan Zara. Sun ɗauka kawai so take yi ta yi musu wayo tana gina kanta. Wani waje ba su sani ba. Wasu kuma suka ce kawai a tsige ta daga kan position ɗinta tun kafin abu ya yi nisa ta zo ta karya musu abin da suke. Duk bata sani ba tana kan ɗawainiya abubuwan da ke damunta. Ranar Juma'a su Oga Maje da Baba Ibrahim suka kai su an asibiti da ɗan abin da suka samu. Ba abin da ba a gwada a jikinta ba amma babu ciwo babu musabbabinsa. ‘Ya'yan cikinta kuma lau suke, wannan karan dokta ya gansu tsaf ‘yan biyu ne. Ba su yarda ba, shi dai ya san Suhan ɗinsa ba haka take ba. Tana da hankali kuma tana jin magana tana kuma amsawa. To a haka suka riƙa kashe ɗan kuɗi a kan asibitai. Babu wanda ya ba su ƙwaƙƙwaran bayani har suka koma suka haƙura. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.